Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Kiya ta zage tana shirya wa Zayyad haɗaɗɗen abinci lafiyayye, inda muka ji antinta na ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Cikin muhawararsu ne muka ji Zayyad ɗin ya shigo da abokanansa waɗanda suka dawo daga Germany, inda suka shigo falon suka tarar da Kiya suna ta ɓaɓatu da tsokanar Zayyad ɗin. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Zakiya ta gaishe su sannan ta nutsu, ya dube ta ya girgiza kai da cewa,
Me yake wa dariya haka?
Ta ɗan girgiza kai da faɗin, ba komai.
Kamar ya ba komai, kina ta sheƙa dariya haka?
Murmushi kawai ta yi, ta ce, just ignore it, ka share kawai. Ya baƙi sun zo lafiya?
Ƙalau.
Ya amsa mata, ta ɗanyi jim sannan ta ce, gashi na aje muku abinci a wajen da aka tanada don cin abinci.
Ki ɗebo min na kawai ki kawo min nan, sannan su sauran ki nuna musu inda za su je su ci.
Umarnin shi ta bi ta aikata abin da ya ce. Bayan ta nuna musu ta dawo ta zauna a gabansa tana kallon shi. Barka da yamma yallaɓai, gwarzon maza, yayan Zakiyat, angon Zainab. Wata uwar harara ya daka mata.
Ke ma kina daga cikin masu murna da auren kenan.
A'a, to me yasa ba zan yi murna ba? Abi ya samu babban amini na kuma zai auri 'yar uwata, ai dole ne murna.
Dan ni kike murna kenan ko?
Kwarai da gaske.
San ba da ni kike ba, saboda ni ba abin murna ba ne ya same ni. Ni abu na abin bakin ciki ne.
A'a, bakin ciki kuma bros, bakin ciki fa ka ce. As how? Kamar yaya?
Saboda matar ba zaɓi na bace.
Kamar yaya ba zaɓin ka bace ba? Mu muna nan muna ta shirye-shiryen gagarumin biki kuma ka ce ba zaɓin ka ba?
Har da ke ake shirin bikin kenan ko?
Nan ta ɗaga mishi gira, yayi murmushi da faɗin.
To ki daina.
Saboda me kuma zan daina?
Saboda nan gaba.
Kamar yaya?
Kamar yadda kika fahimta.
Bros, a bar maganar wasa. Me ka shirya? Yana son ne gabatarwa na ban mamaki a wajen taron naka. Sosai ya haɗe rai da cewa,
Kiya, wai ni abokin wasan ki ne?
Nan ta girgiza mashi kai. Tsaki ya miƙe waje da sauri, ta bi shi har cikin motarsa. Kai, Bros, ranka ya ɓaci ne haka? Bai ɗago ya kalle ta ba, ta yi ajiyar zuciya. Kai haƙuri, ka san bana son ɓacin ranka.
Ba dole raina ya ɓaci ba, ke da nake tunƙawo kina ƙin duk abin da nake ƙi, ashe abin ba haka ba ne ba?
Nan fa ta shiga girgiza kai tare da cewa, ba nufi na ba kenan. Just forget about the past. Ka manta abin da ya faru a baya. Dan Allah.
Ya wuce, amma kar ki sace gwadawa.
Har abada kuwa bros. Kaga bakin nan har sun fito. Ya ɗaga mata gira.
Gobe idan kin koma gida, ki sanar da ni saboda za a yi musu girki. Idan kuma sun tafi, shi kenan.
Sai da safe bros. Nan fa ya ɗaga kai yana mata murmushi. Wannan kenan. Ana gobe ranar gaba ɗaya suna kicin. Sun zage suna soye-soye da gashe-gashe. Zulaihat ta ce, ni fa Umma ban ga abin ɗoki a bikin wannan banzar ba da bata ganin kowa da gashi. Yo to ai ni ba dan ita zan yi ba, dan Zayyar zan yi. Yarinya saboda na yi faɗa da mahaifiyarta ko magana ta daina yi da ni? Nan fa Zulaihat ta ja tsaki da cewa, shi ma dai yayi Zayyad duk felekensa ya rasa macen da zai aura sai Zainab, duk ƴan matan da suke cikin dangin nan namu, idan ma auren gida yake so. Da Allah rufe min baki. Ce miki aka yana son ta, abin da kulakulai ce na iyayensu suka yi mishi dole? Kiya da ke sauraron su ta ce, ni ko Umma sai na ga sun yi matuƙar dacewa. Nan fa su duka suka ce, ta ina Zayyad kin tsantse, ita kuwa shashasha, gashi da kunya, ita mara kunya, Zayyad mai ilimi, ita kuma mara ilimi. Ai abin da ya haɗa su da ita dai ta yi dace da miji, shi kuwa bai sa'ar mata ba sam. Umma kyakkyawa ce fa. Umma da shiru kawai ta yi mata. Karfe 5 suka isa gida har da kayan Zulaiha saboda ita ma ta yi ƙaura. Da sauri ta runguma Ammi, dariya ta yi ta ce, a a a yar Ammi, saukar yaushe? Shekaran jiya Ammi. Nan ta dubi Yasmin ta taɓa baki da cewa, to daddawar ɗaka kina nan kullum liƙe a gida, to ya sa ranki? Kin ji ki dai. Sahir ne ya shigo yana kallon Zulaiha ya ce,
Ki je Uncle Adam na kira.
Saurayin da suka dawo tare daga Legas ƙanin mahaifinsu ne. A zaune ta tarar da shi. Uncle gani nan fa ya ajiyar zuciya yana kallanta.
Ina ƙanwarki?
Zulaiha ta tuntsire da dariya ta ce, "Wa kenan?"
Kiya.
Ya ɗaga mata kai. Tana ciki, in kira wata ne? Ta faɗa cike da zolaya.
Ban sa ki ba, saƙo zan baki ki bata.
Ya ɗauko ta ƙatuwar leda ya miƙa mata.
Ba na son tsurku da gulma, kawai ki kai mata.
An gama, ranka shi daɗe, na ji daɗi sosai. Surutun me zan yi mani in bar da abinka? Allah ya sanya alheri.
Ai na san ki ne da shegen surutu, kamar kin ari bakin aku.
Nan fa ta fita tana dariya har da ƙyaƙyatawa. Kai dan Allah. Na tafi. A hanzarta ta shiga falon. Umma, ɗiyarki ta yi miji, kin ga abin da ya kamata kuwa? Tanki kowaye. Umma Dija ta ce, "Mu gani uwar surutu, ina ruwanki da shishigi ke ma, irin naki da tsarfa." Ah, haba dan Allah, me abin shishigi, dan na taya ku murna? Da ku samu na karɓo saƙon? Ami ta faɗa tana kallon Khadija. Ita dai Kiya tsittai tana sauraron rashin kunyar da Zulaiha take yi. Ta dubi Yasmin da take mata dariya, ta girgiza kai ta miƙe tsam daga gurin ta shige cikin ɗaki. Zulaiha ta bi ta da sauri tana faɗin. Ah, iye, kaga Mrs. Adam, tun yanzu har an fara jin kunya. Me kisa ki kira da Adama ba? Ta faɗa a kufule. La, kin ga kuwa? Adam da Adama, sunan ba ƙaramin daɗi ba. Adama, Adam. Dan Allah malama ya ishe ki. Na lura wata rana kusoshin kanki kwancewa suke yi. Tunda ya baki saƙon cewa yake zo ki tayyara ni a cikin jama'a, sai ki ɗauka ki mayar masa, kuma ya tambaye ni dalili in faɗa masa abin da kika yi. Kai Kiya, dan Allah ki haƙuri, baki san halin Uncle Adam ba kenan. Allah zai iya mari na. Ganin yadda ta yi abin ya ba ta dariya ta ce, "Kai, ga tsoro ga tsokanar tsiya." Eh, na deji, ko kika faɗa. Yayi, ake yanzu anti ce sai da lallashi. Antunwa, Allah ya kiyaye, idan kina tunanin zan so wani bayan Abdul, hakika kin tafka babban kuskure. Haba dai, a ga waye zai yi nasara? Ai sai ki yi ai. Da safe bayan sun gama karin kumallo, ta shirya cikin wasu jajayen riga da wando masu masifar kyau da ɗaukar ido. Sai ta fito tamkar wata 'yar Indiya, duk da dama ita ɗin gwana ce ta gwana wajen kwalliya, amma ta yau daban ce. Zulaiha ta kalli Yasmin suka tuntsire da dariya. Mata a wajen Uncle Adam. Ko ku ce Adama a gidan Adam ba. Ta fita tana faɗin. Kwaji da shi marasa aikin yi. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofar falansa.
Yes, come in.
Muryarsa ce ya amsa. A natsa ta tura ƙofar, takalman mace ta gani har za ta juya ya ce,
Baby, shigo mana.
Ta shiga idanuwansu suka yi karo da juna. Wata harara zai ta buga mata. Kiya kuwa ta yi murmushi da faɗin. A'a, an tashi lafiya Zi. Kin ga dala saurara mini. Idan lafiyar ta gidanku ce, ai sai ki ƙwace ta. Zi ta faɗa fuska a ɗaure.
A'a, me haka?
Zayyad ya faɗa ransa a matuƙar ɓaci.
Zainab, ashe baki da hankali?
Yayi Zayyad, just forget about it. Ka manta da haka kawai. Ina kwana? Ta faɗa tana durƙusawa, ya kai kallon ta gare ta yana murmushi, zuciyarsa cike da yabawa kyakkyawan halayenta.
Lafiya ƙalau, my sister.
Ta miƙe ta juya dan ta fita. Zariyar ya kalle ta cewa, Cikin gida zani.
Sai ina kuma? A'a, ina zuwa, bara na baki wani aiki a kwamfuta. Ki shiga ɗakin karatu ki min dan Allah.
Da ka bari na je da shi gida kawai. Girgiza mata kai yayi da cewa,
Please, just obey my command. Ki bi umarni na kawai.
Ta karɓa ta shige ɗakin karatu. Ya bi ta yana yaba tsarin kwalliyarta har ta shige, sannan ya dubi Zi da cewa,
Ina jinki. Me kika je ka ce wa momi yau da safe?
Shiru tai saboda har ga Allah kwarjini yake mata, ba ta iya yi mishi musu.
Ba magana nake da ke ba, kin je kin ce mata ba na kula ki, kin saka ta rufe ni da faɗa, har tana faɗa min baƙaƙen maganganu just because of you, saboda ke. Wannan wani irin hali ne haka? To ba zan hana ki ba, daidai da ke ne, kuma lokacin ki ne, amma fa ki sani ba zan yi tolerating ɗin wannan sakarcin ba. Ki dinga haɗa ni da mahaifiyata tun ma ba ya auren ba. Ni a rayuwata ki sani ba abin da na fi so irin na kyautatawa mahaifana, kuma ina zaune da su cikin kyautatawa da kwanciyar hankali. Don haka shine cika burin kowane ɗa na gari. Shi yasa duk abin da suka umarce ni, matuƙar ba saɓan Ubangiji ba ne ba, ina iyakan ƙoƙari na in ga na yi abin da suka sani domin in faranta musu rai. Ba zan ɓoye miki ba, ban taɓa son wata ƴa mace a duniya ba sai mace ɗaya. Biyayyan mahaifiyata ce zai saka na aure ki, ba.
Ba wai dan ina son ki ba, amma har kin fara haɗa ni da mahaifiyata tun ban miki komai ba. Idan kika ce zaki haka, tabbas zaki sha wahala a wajena. Matukar kina son rayuwar cizgunawa, to wallahi na iya ta. Dan idan na juya sai na baki mamaki. Idan ya so sai ki ci gaba da kai ƙarata, ki ga zaki ci riba. Da haka ki kiyaye, na gaya miki. Maganar kayan lefe kuma, ni ne mai kuɗi, na san aljihuna, sai abin da na ga dama zan zuba, ba tsarin ki zan bi ba. Da za a ce sai na ɗauke ki a mota mun je kin zaɓi abin da kike so, to idan na siyo, dan Allah kar ki saka, ki ga zai dame ni? Fita ki bani wuri, bana son munafurcin banza, munafurcin hoto. Idan ya so ki je ki gaya mata, ki ga in ban fasa auren ba, ai ba dole bane.
Sum sum ta miƙe ta fita, zuciya tana raya mata banda tsananin sansa da take yi, ba abin da zai saka ta aure shi. Wannan ƙiyayyar da yake nuna mata a zahiri ya gama idan rikitar da ita. Ya daɗe kansa a sunkuye, ya dafe shi, ransa ne a ɓaci sosai. Kiya ta gama masa aiki ta fito ta same shi a haka. Sam ta jiran ta bai yi mata daɗi ba, ta daɗe a tsaye ba tare da saninsa ba, ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, "Yaya?" Ya ɗago yana kallanta, idanuwansa sun yi matuƙar ja tamkar an zuba masa barkono, ya girgiza kai, ta durƙusa a gabansa, tabbas ba ta san damuwarsa, dan tuna hawaye ya wanke mata fuska sharkaf. Nan fa ya hau girgiza kai, shi ma duk da dauriyarsa, sai da hawaye ya zubo masa. Kiya ta yi saurin ɗauke kai, ta ce, "Haba bros, me ke damunka? Me ke faruwa ne?" Ta faɗa muryar tana rawa, ya dunƙule hannayensa ya hau matsa yatsunsa.
Dole na gaya miki damuwa ta, Zakiya, ba ni da wanda zan gaya wa damuwa ta na ji sanyi bayan ke. Baby, na san aure na ba na son sa. Kiya, ya zan yi?
Tausayinsa ne matuƙa ya kama ta. Kai, wannan wani irin abu ne, dama ana yi wa namiji auren dole ne. Oho!
Iya, baki ce komai ba.
Bro, da haƙuri za ka yi, ka san dai babu wanda ya isa ya canza wannan lamarin, ka bi umarnin mahaifiyarka, hakan shine abin tunƙaho a gurinka a matsayinka ɗa na gari. Amma broda, me yasa baka son ta? Kana da wacce kake so ne?
Ina da ita sister, ke nake so, ke ce wacce nake muradin aura, ke nake matuƙar so, ina bala'in sanki.
Hakan ya so ya gaya mata, amma sai ya ce,
Tabbas akwai yarinyar da nake so, so mai tsanani kuwa, san da ni kaina bana yi wa kaina shi.
Kai, brother, da gaske? Ya yi murmushi saboda yanayin yadda ta yi maganar. Abin ya yi matuƙar burge shi. To me yasa tun farko baka gabatar da ita a gidan nan ba har momi ta baka mata?
Ai kwanan nan na santa.
Kwanan nan, brother, to ba sai ka yi ta a ta biyu ba?
Ina, hakan ba zai yiwu ba, ba za ta amince da haka ba.
Cap, amma kuwa bata more ba, ai ni ba zan yarda na auri mai mata ba. Gabansa ya faɗi, amma sai ya dake.
Me yasa ba za ki auri mai mata ba? Idan kuma Allah ya kaddara miki fa?
Kaddara, kaddara Allah ai tafi komai. Idan ya kaddara min, zan rungumi abuna, saboda ban san alherin hakan ba.
Hakan ya kamace ki kawai.
Ta dubi agogo da cewa, "Kai kai kai kai, 12 fa, ban karya ba bros." Ya kwaikwayi maganar ta da cewa,
Kai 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 kai, sister za ta kashe yayanta da yunwa.
Da daddare su uku suna zaune a harabar gida, Adam ya shigo da motarsa. Zulaiha ta yi dariya da cewa, "Madam Adama, ga Uncle Adam nan fa ya zo." Zakiya ta dubi motar tasa ta ce, "To ce miki aka guri na ya zo? To da gurin wa ya zo?" Ya ƙaraso gurinsa cikin takun ƙasaita. Tabbas Uncle Adam akwai iya shiga, amma sam Zakiyat ba ta ganin haka. "Uncle, ina wuni?"
Ina gajiya daughter, ya kuma madam?
Yasmin ta gaishe shi ta ja mota ta bar gurin ita da Zulaiha. Adam ya kalli Zakiya da faɗin, Nan fa ta yi ƙasa da idanta da cewa, "Lafiya lau, ya aiki?"
Madam, ya hutu?
Ya dube ta yana dariya.
Haha, kin san kin yi kyau kuwa?
Nan fa ta sadda kanta ƙasa. "Lafiya, ya aiki?" Tana murmushi, aka suka yi hirar. Ta ƙi ta saki jikinta ta yi masa magana, sai shi yake ta surutunsa daidai sanda Zayyad ya turo hancin motarsa, wata dunkulalliya irin ta zamani. Ta cikin gilashin motar ya hango sa, zuciyarsa ta cunkushe da wani turniƙiƙin kishi. Da ƙyar yayi fakin, ya daɗe a cikin motar kansa a kansa tiyari. Zakiya na lura da shi har suka yi sallama da Adam ya tafi, sannan ta isa gurin motar da Zayyad ɗin yake, ta ƙwanƙwasa gilashin ɗin motar a hankali. Bai ɗago ba balle ya san tana yi, don haka ta buɗe motar, sassanyar ƙamshin turarensa shi ya mamaye cikin motar. Shiga ta yi ta zauna. "Bros, ya aka yi? Baka da lafiya ne?" Shiru ya mata, zuciyarsa a cunkushe da rashin lafiya. "Haba yaya, kai min magana mana."
Ɗago idanuwansa yayi yana mata wani irin kallo, fuskarsa a haɗe. Bai mata magana ba, ya buɗe motar ya fice da ƙarfi, ya rufe motar. Abin ya matuƙar razana ta. Hankalinta ya tashi, ta rasa gane ta kamaimai laifin da ta yi masa. Ta buɗe motar ta kulle, ta shige gidan jikinta a salibe. Sai da ta haɗa masa abinci sannan ta isa sashensa. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar falon tana ƙwanƙwasawa a hankali. Ya ɗau tsawon mintuna kafin ya ce mata,
Wai menene? Idan zaki shigo, ki shigo kawai, malama.
Tabbas yau ba kalau yake ba. Tara ya kan aranta ta shiga ta sauke tire ɗin abincin yana kwance kan three seaters yana shan kamshi, ko kallon ta bai yi ba. Ita ma a nan take ranta ya ɓaci. To na me za ta ɗaga hankalinta? Mutum na cika yana batsewa. Ya zaka ma can ya je aka ɓata masa rai, ya zo zai ɗaga mata hankali. Duk cikin 'yan matan gidan wa yake damuwa da shi ɗin fiye da ita ɗin? Bata san san da tsaki ya fito ba. Da sauri ya ɗago yana kallanta.
Ni ke wa tsaki, baby?
Bata yi magana ba, ta miƙe za ta fice. Yayi saurin janyo tunaninta da cewa, Gaba ɗaya zuciyarta ta gama kufulwa, don haka bata san sanda ta ƙara yin tsaki ba, ta saka kuka gaba ɗaya.
Ke, zo nan.
Don Allah ka ƙyale ni, ka ƙyale ni. Tunda ni ban taɓa burge ka a rayuwa ba, na daina wahalar da kaina kawai, na daina shiga harkarka, ka yi haƙuri da shishigin da nake yi maka. Ta ƙara fashewa da kuka, ya yi tsaki, ya tsani jin kukanta shi ma.
Dala ki min shiru. It's enough.
Amma bata fasa ba, ya yi ƙuru yana kallanta.
Ban isa in ce ki daina ba kenan. To tashi ki bani.
A hankali ya furta maganar, sun kuyar da kanta ta yi tana hawaye. Nan fa ya ƙara kallanta.
Ke da laifi, amma kuma ke ce mai kuka.
Ya bushe mata ido yana dariya, ita ma murmushi ta.
Yar ƙauye kawai. Kin fi ni rawan hawaye ko?
Shiru ta yi, ya ce, Nan fa ta sadda kanta.
Da wa na gan ku ɗazu? Ki min magana mana.
Baka san shi ba, Uncle Adam ne fa, ƙanin mijin Umma Dija.
Ko?
Ya faɗa yana kallanta.
Ai na fi ki sanin what I mean, abin da nake nufi. Me haɗa ku da shi?
Shiru ta, ya ce, Broda, dama ko baka tambaye ni ba, na yi niyyar zuwan maka da wannan shawarar.
Magana fa nake miki, baby. Shh, I'm not asking you. Ba tambaye ki nake yi ba. Kawai ki tafi kan ainihin abin da na tambaye ki.
Ya faɗa yana mata wani irin kallo, cikin rawar murya ta furta, Wai sona yake yi. Tsawon mintuna ya jira yana faɗin, Har ta dube shi.
Wai sona yake yi.
Ya ɗago yana dubanta har ya rasa me zai ce mata, ko ya ce kar ta soyayya ne, to saboda me ba shi da hujja.
Ke kuma kina son sa?
Ganin yadda fuskarsa take a kanta ya sa ta kasa cewa komai, shiru suka yi sosai, can ya ce mata, Daga haka ya miƙe ya shige ɗaki, barin ta yi da tunani barkatai a zuciyarta.
Za ki iya tafiya.
Wai shin me hakan yake nufi? Yana nufin kar ta soyayya kenan? To saboda me? Jikinta a salɓi ta miƙe ta shiga gida, har su Yasmin sun kwanta suka bi ta da kallo. Zulaiha ce ta ce, Adama, har Adam ɗin ya tafi? Ta ɗaga musu kai. Dan Allah kan mutum ya fasa kirana da Adama. Tun da zamani ina gurin yayana. Zancen kenan, na gaya miki Zayyad yana son ki, kin ki yarda. Dariya ta yi da cewa, Ko? Allah ba wasa ba. Tsakiyar ta yi tsaki tana jona caji a wayarta, ta juya tana dubanta da faɗin, Sai kuma ki sa ranarsa da sati 5 a kansa? To ai sai ki je a ta biyu. Allah kiyaye ya auri cousin ɗina na aure shi. Ba abin da ke tsakanin ni da shi illa fahimtar juna. Allah ya ƙara haɗa kanku. Amin. Ta faɗa tare da shigewa ban ɗaki don watsa ruwa. Sai da ta kwanta maganganun da suka yi da yayan nata suka dinga dawo mata, ta limshe ido. Yayana kenan. Da asubar fari ƙarar saƙon karta kwana ya shigo wayarta, tana dubawa ta ga yayanta ne, ta yi murmushi saboda ganin abin da ya ce.
Mrs. Adam, barka da asuba. Zan samu karin kumallo na ni da abokina Muhammad, kar na tashe ki. Wataƙila ma barci yake yi saboda tunanin Adam. Thanks, your brosy.
Nan ta buwar da kallo da faɗin, Kai, yayana akwai abin dariya. Ta tura masa amsa, Your wish is my command. I will do as you said. Fatanka shine umarnina, kuma zan yi kamar yadda ka ce. Mijin Zainab. Karfe 10 ta suri tire ɗin abinci, ba yanda bata yi ba Yasmin ta raka ta, amma ta yi mata ƙe madagas saboda haushin da take bata sosai. Ta yi sallama ƙofar falon, ƙarar AC ce kawai, sai ƙamshin turaren da ya sa aka kawo mishi. Shi kaɗai yana ta danna laptop ɗinsa, ya yi kyau sosai cikin sky blue ɗin t-shirt da dark blue ɗin jeans. Ita ma kayan turawa ne a jikinta, skirt ne na yadin jeans da falmaran t-shirt sky blue, wato shuɗi, inda ta rufe kanta da mayafi, ta yi kyau sosai. Bai juyo ya sake kallonta ba tun da ya ɗaga kai sau ɗaya kalli fuskar ta kan screen ɗin laptop ɗinsa, ya juyo da fuskarsa. Fuskarsa babu walwala. Ta durƙusa daga gefe ta ce, Ina kwana, yaya?
Lafiya lau.
Daga ka bai ƙara magana ba, hakan ya sa ta miƙe saboda jan ajin gayan ya fara isarta har ta kai ƙofa, sai ya ce, Ba ta da ya kalle ta ba, cak ta tsaya.
Kiya. Ki tsaya ki gaisa da Muhammad, yana wanka.
Gefe ta samu can nesa da shi ta zauna a wata kujera. A haka suka zauna jugum-jugum har Muhammad ya fito. Yana ganin ta ya san ita ce saboda akwai hotunanta a wayoyin Zayyad da ya gani a laptop ɗinsa. Ya saki fuska sosai da cewa,
A'a, gimbiyoyi, barka da asuba.
Da sauri ta gyara zama sannan ta gaishe shi. Ina gajiya, Muhammad?
Gajiya kam akwai, musamman yanzu da tsare-tsaren biki ya kama mu. Ai ba mu ga ta zama ba. Kai da wa?
Zayyad ya saurin tambayarsa.
Ni da kai, tun da kai gashi kana naka tsare-tsaren a kwamfuta saboda mahimmancinsa, to dai ka tsara kat ɗin a cikin wannan kwamfutar taka yayi kyau.
Ya faɗa yana dariyar tsokana. Zayyad ya ɗago ya zabga masa harara.
A'a, ya kake hararata? Ƙarya na yi? Kai ka ishe ni da surutun tsiya, ka zauna kai ta zuba a gaban ƙannanka, wallahi ka ci gaba da yi min haka. Na kusan haramta maka Yasmin. Haba dai, kar ka soma, amma ka gwada hana ni ka gani. Ni kuma ne tsayuwar dare, Allah ya hana ka wannan kyakkyawar yarinyar da kake ta damuna da zancenta. To ai sai kai, sai mu ga wa zai fi cutuwa. Dan na tabbata kai sai ka kusan ciwon zuciya. Ci gaba yaro, ka san Allah ba naka ba ne kai kadai.
Ita dai da surutun da ya ishe ta, ta miƙe ta ce, Ya Muhammad, sai an jima. Zayyad ya ɗago yana kallanta.
Ki turo Yasmin idan kin shiga.
To, kawai ta ce masa, ta fita. Tana fita, Muhammad ya ce,
Kai, wannan mutumin dole fa ka ruɗe. Ni kaina na san Allah ya nuna baiwarsa a nan. Ka ya kuma ishe ka.
Muhammad ya yi dariya. A zaune ta same su suna game, ta zauna tana kallon Yasmin tana dariya. Yasmin, congrats, wata ta yi sabon kamu. Yasmin ta zabga mata harara. Kiya ta yi murmushi da faɗin,
Me ki hararata? Ko kin tsargu ne? Ki je in ji yaya Zayyad. Muhammad abokinsa yana son ganin ki. Kuma ki ce ba za ki ba tsaf, kin san halinsa, zai shigo har nan ya bata miki rai.
Ta miƙe tana tsaki.
To me zan yi musu? Ki je koma me ai za ki ji. Idan ma wani shirin kika kulla, ke da Allah.
Tana fita, Zakiya ta kalli Zulaiha.
Saura ke da Yarima kanin Ami zan haɗa ki don na ra'ayinsa ke ce irin macen da yake so ce. Allah ko? Saboda na ce miki neman kai nake da kaina, za ki gani.
Zulaiha ta dube ta, ta marerece mata. Ta ce,
A da Allah kike karki min haka, gaskiya bana so. Wani ai mugunta ne. Ina ni ina soyayya da dan gidan sarauta. Miskilancin su kadai ma ya isa. Kin manta da Hakim mijin Saudiya? A'a, ni dai gaskiya ki daina min haka. To Allah sarki jinin sarauta. To ai suna suka tara. A'a, ni dai babu ruwana. Bari an gaya miki, uncle ina yana da magana har ya fi Zayyad sakewa.
Zulaiha ta taɓa baki da cewa,
A ni dai gaskiya na gaya miki. So, au, tsaya. Kanin momi uwa ɗaya, uba ɗaya ne, ba kya so? Lalle ma to kamar a kunnen momi.
Ta ce,
To cewa yana so na ai haɗin ki ne fa.
Yasmin ta shigo ta faɗa kujera haɗa da limshe ido, suka haɗa kai suka tuntsire da dariya.
A'a, sabon kamu.
Kiya ta faɗa.
Menene haka? Duk soyayyar Muhammad ɗin ne?
Yasmin ta yi wal da ido ta ce,
Ubangiji ne ya amsa addu'ata. Na daɗe ina addu'ar Ubangiji ya mallaka min gai ɗin nan. Allah maji roƙon bawansa ya amsa min addu'ata. A'a, ki ce ke ma kina son kayanki. Tun ina JSS2 kuwa. Saura ke, dan na san ba yadda za a ki ce ba kya son uncle ɗina don baki gan shi ba ne ba. Ba za ki bar maganar nan ba ko? Na gina bari. Ai sai ki yi.
So ni ma dai Salbas, na fara gajiya da ɗan banzan surutunki. Don haka na bar ku ku masu sauraro ku yi ta hira da su. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana She Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.